Taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa. Alƙalami ai ya fi takobi, alƙalami ai ya fi takobi. Da ni da ku mu gyara, ‘yan uwa, halin mu yau na yau kalla.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabban gidansa. Sai yanzu littafi na ɗaya, kashi na biyu. A satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Asma'u ta falla wa ɗan jaririn tamari. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Cikin takaici ya saki baki kawai yana kallanta ya ce, "Lallai Asma'u, ban san baki da imani da tausayi ba sai yau." Ya ci gaba, "Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda da irin wannan rashin hankalin ba. Ban taɓa kai ƙaraki ba, amma wallahi yau sai na je musu da sawun marinki a fuskar yaro na. Wallahi in kina yi min irin wannan renin wataran sai an yi ɓataciya." Ya ƙara fusata yana huci kamar zai dake ta. "Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, wallahi na gaya miki." Ita kanta bata fitar da rai zai rufe ta da duka ba har sai da ya waje da yaron yana faman jijjigarsa. Tana ji gwaggo tana tambayarsa lafiya, yayi kamar bai ji ta ba. Sai ita ta tambaya ta ce mata wai faɗuwa yi. Bayan wasu ‘yan lokuta Mas'ud ya shigo tana zaune, ya fara shirin tafiya kasuwarsa. Murjewa ta yi ta ce, "Ina yake?" Ya daka mata wata uwa harara ya ce, "Mara kunya, ke baki ji kunya tambaya inda yake ba? To na kai wa masu so saboda kar ki kashe min ɗa wata ran, tunda ke ba kya so." Wai har da jin haushi ya ce ba ta son ɗanta, za ta kashe shi. Tuni abin da ya saba yi ya yi tafiyarsa kasuwa ya bata ta yi jigum tana faman sake-sake. Me hakan? To bari dai mu ɗauko salsalar rayuwar ko Allah zai samu fahimci dalilin faɗawan ma'auratan wannan kalar rayuwa. Asma'u Anwar Ahmad Kazaure shine cikakken sunan. An haife ta a garin Kazaure, jihar Jigawa, a unguwar Karofi. Mahaifinta mutumin Babura ne, duk dai a cikin jihar Jigawa. Aiki ne ya kawo shi Kazaure, a nan ya yi aurensa da mai ɗakinsa. A nan duk ya yi haifa-haifansa, in baka sani ba ba za ka taɓa cewa Alhaji Anwar ba ɗan asalin Kazaure ba ne, domin dukkan ɗabi'u da halayyar mutan garin ya ɗauka, ya haɗa su. Asma'u na da yayye huɗu, Yaya Muhammad, Yaya Sadiq, Yaya Faruk da Anti Khadija. Sai ita ta biyar, sai ƙannanta guda uku, Usman da Aliyu da kuma Bilkisu. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tsara halittarsa yadda ya so. Wato Asma'u mahaliccinmu ya yi ta ne tsaka-tsakiya, ma'ana mai ƙaramin kyau. Ta kasance dirarriya mai manyan mazaunai mai faffaɗan ƙirji cike da na shanu. Tana da dirarriyar fuska mai ƙunshe da fararen idanu su ma tsaka-tsakiya. Tana da yawan gashin gira da na ido, su ma daidai misali. Sannan jerarrun fararen haƙora da suka sa siririyar wushirya a tsakiyarsu. Akwai ta da dogon hanci daidai da fuskar das, shi ma dirarre ne. Tana da tsukakkun baki mai tudu mai daɗin sumbatar abin so. Asma'u ta taso da ladabi da biyayya, tana da haƙuri da kunya ainun. Tana da farin jini tun tana ƙaramarta wajen yara da manya, maza da mata. Musamman maza, dalilin ‘yar halittar da Allah ya yi mata, takan kuma gode masa, domin bai yi ta mummuna ba, ba kuma kyakkyawa ba. Akwai wata maƙociyarsa Asma'u mai suna Aisha, sun shaƙu da Asma'u matuƙar shaƙuwa. In dai ka duba a gida baka ga Asma'u ba, to neme ta a gidan Aisha. Da ta fara hankali ma ita ce abokiyar sirrinta da shawararta, ba mai jin kansu. Wata rana sun je makarantar dare sai aka ce su dawo su karɓi kuɗin Laraba. Su Ali tuni sun yo gaba daidai wani lungu wani mai mutum ya ƙwalla mata kira. "Ke!" Ta juyo, "Zo na aike ki." Ta isa gare shi tana kallonsa cike da tsana dalilin taba da ta gani a hannunsa. Idanunsa jajir, bata ba shi girma ba. Ma'ana ta kasa risina masa sai ma hancinta da take ƙoƙarin toshewa. Dalilin a rayuwarta ba a bar da ta tsana irin warin taba sigari. Haka mashayinta. "Shiga nan ki ce ana sallama," ya ce da ita tare da nuna mata ƙofa wani gida.
Kutsa kai ta yi ba tare da ta damu ba, domin dai ba za ta iya yi masa ƙiuya ba. Tana danna kai ta ga fili fetal, a tsorace ta dawo da baya, sai ta ci karo da wannan mutum ya danno cikin gidan. Firgicewa ta yi tare da yin cikin kangon a guje tana kuka. Hannu ya zira a jihu ya zaro 'yan naira biyar biyar na takarda yana cewa, "Tsaya ki ji, wannan zan baki." Yana nufar inda take, ganin ya kusa cin mata yana ƙoƙarin sille wando ta ƙara rikicewa ta ƙwalla ƙara wanda ya bashi tsoro ya matsa. Asukwana ta wuce shi cikin gudu na fitar hayyaci, ta isa gida tana kuka wiwi. "Menene?" Cewar mahaifiyarsu. Ta ce, "Wani mutum ne. Wani mutum ne ya biyo ni, ku rufe gidan kai ya shigo mana." A lokacin duka shekarar ta 9 da haihuwa. Tun tasowarta take da masifar sha'awar keke. Sanin cewar babansu yana shagwaɓa ta domin sunan da ta ci na kakarsa ne wanda ta rene shi ta jiyar da shi daɗi. A nan ta damu babansu sai ya sai mata keke ta ringa zuwa makaranta ita da ƙaninta Aliyu. Bai sai musu ba sai da aka yi wata jarabawa suka zo na ɗaiɗai a ajinsu. Shi ne ya musu kyautar sababbin kekuna ita da Aliyu. A ranar ko bacci ba ta yi ba don murna. Haka ta kasance kullum tana makale da kekenta, ko abinci ba ta damu da shi ba. Ita dai keke shine abokin wasanta, shine abincinta ma wata rana har dai ta bar firamare ta shiga makarantar gaba da firamare, wato secondary. Dole ne suka yi nesa da juna ita da keke, amma da zarar an zo hutu ba shi da hutu sai ta koma school. Ana haka har shekarun girma ya fara zuwa Asma'u, wato balaga, ta kai shekara 15. Amma ko a mafarki ba za ka taɓa cewa ta kai hakan ba, saboda ƙanƙanta. Mutum da yawa suna mata kallon ƙaramar yarinya don akwai wata maƙociyarsu da take ɗan shiga wajenta. Wata rana sai suke firar wata baƙar iska da aka yi wadda mutum baya ganin tafin hannunsa. Sai ta ce wa Asma'u, "Amma dai labarinta aka baki ko?" Ta ce, "Wallahi na san lokacin da aka yi." Ta ce bata yadda ba. Asma'u ta ce, "Lokacin da iskar ta taso muna makaranta allo da yamma, ni ce na goya ƙanina Ali muka taho gida a makance." Sai ta ce, "Wai shekarar ta nawa?" Asma'u ta ce 15. San bata yadda ba saboda Asma'u na da ƙanƙanta sosai kamar a kife da kwando. Suna nan wata rana ta shiga gidanta ta juyo za ta fito, ashe ta ga ƙunzugun da yake jikin Asma'u ta bayanta saboda bata daɗe da farawa ba. Ganin ta fara al'ada wato haila, sai ta yadda ta kai shekarun da ta gaya mata. Ita kuma Aisha ce take gaya mata da yake ƙawarta ce. Abin tsautsayi da ƙaddara. Wata rana ta hayo kekenta tana share uban gudu misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Kwata-kwata bata ga wani dutse a gabanta ba. Wani babban dutse ne keken ya hau, kawai ji ta keken ya yi wani tsalle ya koma zakwaf. Sirdin ya daki gabanta ya shiga sosai, ta ji wani irin masifaffen zafi da bata taɓa jinsa ba a rayuwarta ya ratsa ta. Ta yi ƙara tare da wuntsulowa daga kan keken. Masu sauraro, ku biyo mu zuwa sati na gaba domin jin yadda za ta kaya. Daga littafin Sai Yanzu kashi na biyu, wallafar Hafsa A. Wadalle ko kace Hafsa A. Kurna. Kada ku manta duk sanda kuka fara shiga ta farko ku fara danna mana subscribe, sannan a duk lokacin da ku shiga ku yi mana sharing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun wannan ƙayataccen shiri da zaran na ɗora. Salamu alaikum.
Mu faɗaka mu duba don Allah matan mu har maza jumla. Zan kwaikwayon ɗabi'o'in mu kuji zarurrukan na ƙuƙƙulla. Ɗabi'ar magidanta maza mata, ɗabi'a ta samari da 'yan mata, ɓangaren shugabanni na ƙasata, tarbiyyar yara duk za na kalle ta, ku faɗaka sannan ku nishaɗanta. Da sauran duka al'amura, mu daina mara kyau fata, mu daina mara kyau fata. Ɗabi'u masu kyau mu duba, ɗabi'u masu kyau mu duba.